أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Barkanmu da kasance a wannan lokaci, muna tare da 'yan uwa manyan malamai, ga Sheikh Muhammad Nasir, ga Sheikh Junaid. Wannan wani saƙo ne na gaggawa da muke son insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tura wa 'yan uwa. Kamar yadda aka ga sunan abin, an ce saƙo ne na gaggawa a bisa tattaunawa da muka yi yau ta hanyar Zoom meeting tare da wasu daga cikin jagororin salafiya a Najeriya dangane da wannan imtihani da ya faɗo mana a wannan ƙasa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana ta jarraba mu. Adatan abin da muka sani shine abin da ya shafi kimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa. Matukar za a taɓa wannan kimar, to zaka ji ta ba daga bakin musulmai ba. Abin da muka sani, masu taɓa manzon Allah su ne kafirai a Amerika, kafirai a Denmark, kafirai a Ingila, kafirai a Faransa. Wannan shine al'ada kusan na abin da yake gudana. Duk lokacin da ka ji an karcani kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu wanda ba su yi imani da annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah yake rarrashin annabi tun daga zamaninsa akan masu taɓa kimarsa. Allah ke cewa: laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Haƙiƙa ya Rasulullahi, cewa mun san kana shiga cikin kunci game da masu wato ƙaryata wannan. Fita daga cikin dukkan wani matsala da ya fuskanto mu. To babban abin bakin ciki wanda kullum muna yi wa kanmu jaje, muna yi wa musulman Najeriya da ma waɗanda ba musulman Najeriya ba jaje, shine ya zamana a ce an samu wai mai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. To wannan kowa ya sani, musamman a garin Kano an samu wasu mutane waɗanda daga cikinsu akwai mai suna Abdul Inyas, wanda yana danganta kansa da Tijjaniya, ya fito yi su'ul adabi wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani batijjani wanda yake, musamman mu da aka san mu da ƙaunar manzon Allah, da ya ji a ransa cewa wannan Abdul Inyas ɗin bai cancanci hukunci ba. Don haka ya zama na jagorori daga wannan state na Tijjaniya, daga ma wasu garuruwa, aka san yadda za a yi aka kama shi wannan Abdul Inyas ɗin, aka miƙa shi wa hukuma domin ta hukuntar da shi. Bayan shi an samu wani mai suna Aminu Sharif wanda zai taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face sai mun miƙa shi ga hukuma, saboda annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan aka ƙara samun wani wanda ake ganin shi ma yana tafiya daga cikin zumuran sufaye, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, Sheikh Nasiru Kabara. Ba mu lura da cewa yana da awan cewa shi mabiyin Sidi Abdulkadir ba ne, ko ga gidan da ya fito, gida na masoyin manzo Allah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, aka tabbatar da abin da yayi yayi laifi. Wanda kuma alhamdulillah dukkan waɗannan abubuwa a zaton mu cewa yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, kafatan linnasi ɗin nan, sai ya zama na ba ma kallon wannan dan Shi'a ne, wannan dan Izala ne, wannan dan ɗariƙa ne. In an taɓa annabi mukan ce ku zo, annabi ba na 'yan Tijjaniya ba ne kawai, namu ne gaba ɗaya, ku zo mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu yi maganin abu. Wannan shine dalilin da ya sa muka haɗu, wanda ya ce shi ba Tijjani ne muka kawar da kai, muka ce annabi in ba mamaki sai muka samu wasu ƙadiyoyi daga ɓangaren waɗanda su nan yadda ya fito kwanaki har littafi ya yi dinga fitowa yana magana akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kafirtar da su. Abun nan saɓani ne na malamai, amma da wata manufa yake kafirtar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Muka nuna wa izalan ku fito, wannan dan daga cikinsu wanda suka fito suka nuna wannan abun ba su goyi bayansa ba. Bayan Jalo Jalingo an samu Ahmadu Gumi. Kowa ya ji maganan da ya gaya manzo Allah, ayar da ta sauka ma akan kafirai ya ɗauka ya ajiye akan manzo Allah. Ya ɗauko hadisai waɗanda ya musu gurguwan fahimta, wanda idan ka fahimci hadisan a zahirin yadda ya faɗa, sai dai ƙarshe ka saba wa sahabban annabi ko ka zage su, saboda zaka fi ganin kiman annabi akan kiman sahabbai. Amma babu abin da ƙungiyar Wahabiyya ta yi, babu abin da ƙungiyar Salafiya ta yi, Ahmadu Gumi ya sha. Bayan Ahmadu Gumi an samu Abbas Jega. Bayan an samu Abbas Jega, shi da kansa ya fito ya yi itirafi, duk da wannan muna ganin jarumtansa, ya yadda abin da ya yi kuskure ne.
Bayan Abbas Jega, kwatsam sai ga wannan na Bauchi, wanda wannan na Bauchi ya fito shine kusan zagin da ya yi wa Annabi ma zagi mafi muni a cikin dukkan zagin da aka yi wa manzo Allah. Abin da shi wannan na Bauchi ya yi shine zagi mafi muni, mafi muni. Ya fito ya kira sunan waɗansu shehunai da bai yadda da su ba, yana kallon su a mazaunin mushrikai, kafirai, ya ce shehuwa na mushe, shehuwa na mushe, shehuwa na mushe. Sannan sai ya jero sunan manzan Allah tare da waɗanda yake musu kallon mushrikai, ya kuma buɗi baki ya ce ko shi wane ya kira manzan Allah ba na son taimakonsa. Musulmi wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ya gaya wa Annabi haka. To wannan kadiya ana ta tattauna ta, kuma kullum muna kiran hukuma, muna kira biyu. Na farko, hukuma ta shiga ta taru wannan abin, ba kansa farau ba, yanda aka hukunta wancan shi ma bai fi ƙarfin hukunci ba, wajibi hukuma ta hukunta shi. Don haka muke kiran hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abin. Abu na biyu, kira da muke a gurguje shine muna kiran 'yan uwanmu, musamman ahlul layi, wanda in an taɓa Annabi zuciyarsu tana tafasa, ba sa iya haƙuri, a danna zuciya, a bar hukuma ta ɗauki mataki da kanta. A danna zuciya, a danna zuciya, a danna zuciya, kar a yi wani abu da zai tada rigima, a bar hukuma ta ɗauki mataki. Bai fi ƙarfin doka ba wallahi, kowaye shi, ba wani wanda yake sama da doka. Doka za ta hukunta shi yanda in yana ganin shi wani ne, duk yawan jama'ansa bai kai Sheikh Ibrahim Zakzaky ba a ƙasar nan, hukuma ta kama shi ta kuma ɗaure shi. Bai kai Abdul Jabbar ba, hukuma ta kama shi ta ɗaure shi. Duk wani wanda zaka iya kawowa, Muhammad Yusuf bai kai shi ba.
Muhammad Yusuf.
Duk da dai muna da bidiyonsa da yake maganan cewan shi yana ganin yana kira wa mutanensa nukiliya a mallaka, bindiga a mallaka, maka ba mu san meye shirinsa ba, amma dai mun san hukuma ta fi ƙarfinsa. To wannan dalili ba don komai ba, manzan Allah jallayi ne. Duk wanda ya taba manzan Allah wajibi ne fuskanci hukunci. Wannan bawan Allah ya fito ya zagi manzan Allah, ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya faɗa wa manzan Allah maganar da ba wanda zai gaya wa Annabi Allah ya barsa. To don haka muke kira hukuma ta yi abin da ya kamata. A minti ɗaya, zamanmu da muka yi da waɗannan wanda muka tattauna da su, waɗansu jagororin salafiya, mun musu bayani. Sun ɗauka mu muna yin wannan abin don muna son mu yaƙi Izala ko mu yaƙi tafiyar salafiya, ba ma son ku, mun tsane ku. Ba haka bane wallahi. Duniya ta fahimci wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine manufanmu, shine maqsadinmu. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsakanin al'umma, ka je kai ta izalancinka, ka bar ni ma in je in ta san Annabi na sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma da kaga baka son shi, amma dai ba sai ka fito kayi bakin magana akan manzan Allah ba. To alhamdulillah, zaman mu da muka yi da su, mun bujiro musu da wasu bidiyoyi na malaman su, sun ga bidiyoyin, mun danna musu su ji ba mu kaɗai ne muka ce yayi su'ul adabi, yayi batanci wa manzan Allah ba, hatta wasu daga cikin malaman izalan sun faɗa. To wannan da mun so zaman mu sa shi live ya zama na mutane sun gani, to amma sun ce sun roƙi arziki, su ba su so don a yi wannan ba, sannan kuma ba ma sai an faɗi sunansu ba. To ba laifi, ba za mu faɗi sunanku ba, ba za mu sa shi live ba, amma dai recording ɗinmu yana nan ko saboda gaba da sauransu. Amma wannan ba zai hana mu ƙara bayyana wa mutane, musamman su yan izala, su ji mu. Ba mu da wata manufa cikin wai mu cutar da ku ko mu yaƙe ku ko mu yi wani abin da zai ƙwarzana aƙidar ku. A'a, kawai mu Annabi Muhammadu jallayi ne. Yanda aka hukunta wanda suka taba Annabi, ku yadda dan uwanku yayi laifi, shi ma a hukunta shi. Wannan kawai shine a saƙon da muke so mu isar insha Allah. Afwan, akram kallah.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وبعد.
Na'am.
Na'am. Alhamdulillah. Jawabi ya gabata daga bakin Sheikh Abdul Fathi, wanda dukkanin saƙon da ake bukatan a isar, nasan wanda suke bibiyan mu sun fuskanci nukudodi masu muhimmanci akan abin da ake faɗi. Kafin nan Sheikh Junaid ya zo ya karasa wato idahin bayani din akan abin da ake so a faɗa. Dalilin wannan zaman namu, kamar yadda kuka gani, sako ne na musamman cikin gaggawa wanda muke so mu yi sharing din abin da muka tattauna da dukkanin al'umman musulmi, sannan kuma saƙon ya isa ga mahukunta. Kasancewar fahimtar da muka yi a zaman da muka yi ya ba mu wasu haske wanda za mu canza kalan isar da wannan sako na neman wato dakila wannan mutumi wanda yake batanci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko dalilin zaman nan shine wasu daga cikin jagorori na salafiya a Najeriya wanda suke da fahimta, wato kyakkyawar fahimta.
Wasu daga cikinsu kwanakin baya mun saka bidiyoyi daga ciki na yadda suke nuna tabbas abin da aka yi lallai su al'adabi ne ga janabin manzan Allah. Kuma a farkon lamari suka ce tabbas sun zo sun ba da kariya, ko kuma daga wajajen da suke an musu umarni sun yi hutubobi da makamantansu. Amma yanzu sun fahimci cewa lamarin nan wato su al'adabin ya wuce hankali, hasali kullum abin gaba-gaba yake yi, ya zamto su ma ba su sha ba balle kuma sauran al'umman musulmi. Wannan dalili yasa wasu daga cikinsu suka nemi cewa tabbas suna buƙatar mu samu daidaito wajen fahimta. Abu na farko shine lallai fa ba dukkaninsu ba ne suke da mummunan aƙida irin ta shi wannan mai ɓatanci ga Annabi sallama a garin Bauchi, Idris Dutsen Tanshi. Sannan na biyu kuma suna tabbatar da cewa su mai taharirin mahallin maudu'i, shin tattaunawar mu akan istigasa ne ko tawassuli ko abin da ya shafi isti'ana, wanda wannan kuma mun gaya musu kowa ya sani lawa alfu kalla, tun da muke ba mu taɓa yin magana akan wai istigasa ba ne maudu'in mu, ko isti'ana ko abin da ya shafi tawassuli. Abin da muka faɗa shine tun tale-tale, tun farkon fitowar Izala zuwa farkon Salafiya zuwa Izala 2 har zuwa wanda suka yi kowane irin dawa, mun jima muna samun saɓani akan abin da ya shafi tawassuli, istighasa da isti'ana. Kowa da irin yadda yake fahimtar abin da yake fahimta, amma ba mu taɓa lakana ma ɗaya daga cikin su cewa ya zagi manzon Allah ba. Tun daga kan Sheikh Abubakar Gumi zuwa kan Sheikh Jafar zuwa kan shi Albani zuwa kan shi Sani Rijiyar Lemo, Kabiru Gombe, waye sunan su duka dai, duka an jima ana tattauna da su akan wayannan masail din, amma babu mutum ɗaya da a ce mun tuhumci shi cewa ya zagi manzon Allah game da matsalar istigasa ko isti'ana ko tawassuli. Wannan yasa dukkanin su suka fahimci eh lalle hakikanin manufanmu menene, shine su'ul adabi ga janabin manzon Allah, wanda shi wannan Idris Abdulaziz yake yi. Daga cikin maganganun da ya faɗa na farko, kamar yadda kuka ji haɗarin maganan, ya nuna cewa kalmar nuna kamar ma'aiki ba shi da amfani, domin abin da ya ce baya son taimakon shi, wanda wannan kalmar har ya sa wasu daga cikin mabiya makafi suke cewa ba sa son ceton manzan Allah tunda taimako ne, don kai ka san cewa babu wani taimako na annabi da ceto. Bayan wannan kalmar la ilaha illallah taimako ne na manzan Allah, musulunci taimako ne na annabi Muhammadu, sallah taimako ne na manzan Allah, biyayya iyaye taimako ne, kai samun suna mai kyau ma taimako ne na annabi Muhammadu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Annabin nan shi Allah ya ce ya ceto ku kuna bakin gaban wuta dukkanin halitta. Manzo Allah ya zo ya tsamo mu, muka fito muka shigo zuwa ga wannan turba na hanyar gaskiya. To wannan ya nuna cewa da yawansu sun yi taraju'i, sun fahimci hadarin maganan wannan mutumi. Maganarsa lallai suka ne ga hadaran shugaba, sannan maganarsa ruguje musulunci ne, maganarsa ruguje tarbiyya ne na al'umma baki ɗaya. Wannan yasa da yawansu suka sake duba, suka kuma yi tunani da abubuwa na biyu, kamar jawabin da Shalfata na farko shine yanda a tijjaniyance mun kau da kai ga duk wanda ya zagi shugaba ya nasabta kansa da Tijjaniya. Na farko an ji labarin Abdul Inyas. Abdul Inyas ya yi magana aka yayi sul adabi ga janabin manzan Allah, wanda ya lasafta kansa har da kama sunan shi Ibrahim a matsayin shi nasa ne. Haka muka yakice shi, mu muka kama shi, shehunan mu suka yi umarni. Hasali Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah ya kafarta masa, yayi bayanin cewa duk wanda ya je da sunan wai ya zo ne ya belin Abdul Inyas, to yana umarni wa hukuma ta kama shi, domin wannan shi kansa batanci ne ga ɗarikar Tijjaniya, sannan batanci ne ma mu masoya Annabi Muhammadu, sannan kuma nuna rashin gata ne ga shugaban halitta. Wannan kowa ya ji, kuma an ɗauki matakin da ya kamata ba tare da mutum ɗaya da sunan muryan Tijjaniya ya dafa masa baya ba. Mun yakice shi, ba ma san duk wanda ya soki manzan Allah. Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tawran ad-dahr jadda bara'i. Wannan da koyarwar Maulana Shehu Ibrahim ne, kar ku yadda ku mara ma wani baya ko da wasa da sunna ɗaya ne daga cikin sunnonin manzan Allah. Sannan kuma aka yi wannan, an sake yin wanda taɓa sai na Umar yayi da'awar cewa shi ba Tijjani ne, da yana Izala yana cin karansa babu babbaka, ana ce mishi Adam Mina. Wannan dalilin wannan muka zara kan sakali, kowa ya ji yadda aka yi ba shehi ɗaya da mara mai baya. Maulana Sheikh Usman Bauchi har ya ba da fatawa game da cewa ina amfanin ɗariƙa da zagin sai na Umaru, wanda sai na Umaru mai gidan mai gidan mai gidan Shehu Tijjani ne, domin wanda ake ganin sa na goye a cikin sahabbai ya fi ƙarfin dukkanin waliyan Allah a wajen mu, ina ga kuma kamar sai na Umaru. Wannan haka aka yakice shi, aka ji aka ɗauki mataki a kansa, masallacin da yake yi aka sanar da cewa dukkanin Tijjana su watse, ba wannan ba ne, a dai mafi sauƙin karanci dai an ɗauki mataki na barranta da shi. An yi haka, an yi irin Aminu Sharif, aka zo kan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ɗin nan ya kasance yana zuwa gidaddakinmu neman albarka, ya kasance yana tafiya tare da mu wajen wato kariya ga janabin shugaba.
Wajen abin da ya shafi kariya ga shehunai da shauransu. Amma da ya zama ya yi zamiya, an nunnuna masa danja da kusakuransa yake ji. Wannan yasa aka fito aka barranta da shi, kuma muka rufe ido, duk da cewa yana da asali, cewa lallai babansa shine Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Nasir Kabara kuma dukkanin Najeriya an san irin gudumawan da yayi a ɗarikar Kadiriya ƙarƙashin tutan Shehu Dan Fodiyo. Sannan kuma an san gidansu gida ne na ilimi, an san cewa ba tsintacce ba ne. Amma wannan dalili ya sa muka watsar da shi, muka zaɓi manzon Allah, ba mu yi waige da cewa wannan tsufanci ba ne ba. Yau kawai sai rana a tsaka a Izala aka samu irin su Abbas Jega, aka samu irin su Ahmadu Gumi, aka samu wanda shi Idris Abdulaziz, wanda Idris Dutsen Tanshi ya yi abu mafi muni. Dukka wa'innan ana ba mu wasu kariya, amma lalle Abbas Jega ya fito ya nuna cewa abin da ya kuskure ne kuma ya janye. Sannan aka zo kan Jalo Jalingo, abin da ya ga zanabin Sayyidina Aliyu. Aka zo kan Jalo Jalingo game da abin da ya shafi iyayen manzan Allah. To yau an duro kan wanda ya ɓatancin da tun da ake ɓatanci ba a taɓa ɓatanci wacce take a kaikaice mai muni irin wannan ba, domin wannan ɓatancin ta fi zagi, domin nuna babu amfani ta kusa ko ta nesa da zai iya amfana ga shugaban halitta, da karantarwa mutane munanan kalmomi, wanda yanzu yana ƙara ɗuguya ne akai, har yana nuna cewa manzan Allah sallama, a'udhu billahi, a bakin shi bai da mallakan sisin kwabo duniya da lahira. Wannan kalmomi ne wanda suke na wato kaskantarwa da wulakantarwa ga janibin shugaban halitta sallama. To wannan yasa muka hallala wannan maudu'i. Muna ƙara kira ga al'umma su sani cewa ba faɗa muke da Izala ba, ba faɗa muke da Salafiya ba, ba faɗa muke da koda Boko Haramun akan wannan nukɗar, sai wanda ya zo ya shiga gabanmu. To wanda ya shiga gabanmu, to koda ya kira sunan shi shine Batijjani dan Faida, ko da ya kira sunan shi shine dan Izala ko dan Salafiya, ko da ya kira sunan shi ne Bawahabiya ko Ahlus Sunna, to ya sani abokin faɗan mu ne akan kare Annabi Muhammadu. Amma shi ya zo ya shiga faɗar da ba tasa ba. Wannan ya sa muka hallala dukkanin malaman da suka zauna, wato sun nuna kyakkyawan fahimta. Wannan ya sa muke cewa lallai a mutane muna kara tahariri. Da yawa akwai wanda suna son adalci daga cikin wanda suke dawar cewa su salafawa ne, kuma lallai sun dinga jawabi akan maganan girmama annabi. Wannan taratsi da shi wannan Idris yake dan taratsi ɗin nan, sun ce lallai ba su tare da shi a cikin wannan taratsin sa. Na biyu kuma sun ce ba su tare da shi a cikin rashin usulubi na kama sunan annabi gaya gaya da yake wayannan kalmomin. Lallai mun girmama wannan al'amari, kuma lallai dukkanin musulmai su sani wannan faɗa ne na musulmi baki ɗaya, ba na wani mutum ba ne ko na wasu mutane wanda suke a gefe waje guda. Saka alhamdulillahi muna ƙara kira ga dukkanin al'ummanmu su kula wajen rashin ɗaukan mataki a hannu, kuma lallai a girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, a ba da haɗin kai, wato mu zaɓi manzan Allah fiye da rayuwarmu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzan Allah shi ya fi cancanta mu'minai su zaɓe shi fiye da rayukansu, fiye da kawunansu. Sannan kuma muna kira ga hukuma, lallai wannan batanci ko zagi ko cin mutunci da Idris yayi ga janabin manzan Allah sallama abu ne da wajibin ta ɗauki mataki, domin ba a kansa aka fara ba. An ɗauki mataki akan wanda suka fi haka, wanda suka gaza haka. Mun ji abin da ya faru a Sokoto, wanda ta yi batanci ga shugaban halitta, kafin a ankara mutane ma sun kashe ta, kuma ba abin da za a iya yi, domin wannan ta taɓa mashair ne, blasphemy ne. Kuma addini ba a halatta mu wani addini da batanci ko daga shehunan wasu ba ne, balle annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To muna kira ga hukuma, lallai matakin da ake shirin kai na ɗaukan mataki game da wannan mai batanci, lallai a gaggauta ɗaukansa domin kiyaye yawan yaɗa irin wannan ɓarnar da rashin zaman lafiya ga al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina rasulillahi al-amin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabai sun gabata daga Sayyidi Abul Fathi da Sayyidi Muhammad Nasir dangane da wannan wato mas'ala da muke ciki na jarraba wanda al'umma suka samu kansu na wannan mutumi da yake batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ikirari, yake bugun ƙirji, yana ganin wannan abin da yake abu ne na gwaninta, har yana ganin haka ma wata karama ce Allah ya masa. A'udhu billah, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. A wannan magana ne wanda duk musulmi ba zai taɓa yi masa daɗi ba. Mu mun san cewa da yawa daga cikin waɗanda suke ɓangaren salafiya da izala da wanda suke kiran kansa ahlus sunna sun san wannan magana ɓatanci ne ga annabi, amma suna ganin cewa kamar wannan idan suka taimaka mana a kai, kamar misali an taimaki ɗariƙa ne.
Annabi ba iya na 'yan ɗariƙa ba ne, annabi na duk musulmi ne, annabi na duk wanda yake ikirarin la ilaha illallah ne, annabi na duk mai karatun alkur'ani ne. Ya kamata mu fahimci wannan, kuma ba za mu zamo wato mun tabbata akan musulunci da imani ba har sai mun zaɓi annabi akan kowa. Ga hadisin Sayyidina Umar nan na Abu Huraira, wanda manzon Allah suna tafiya da Sayyidina Umar, annabi sallallahu alaihi wasallama yana riƙe da hannunsa, ya ji daɗi, sai ya ce ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da kowa, raina ne kawai. Annabi sai ya ce ya Umar, imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da ransa. Sai ya sake ce wallahi ya Rasulullah, yanzu ina son ka fiye da uwa da ɗa da rai da dukiya da kowa. Annabi ya ce masa al'ana ya Umar. Kaga wannan wato ba da ka zama mumini ba sai ka fansar da annabi da koda a ce uwa ne da uba. Akwai sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bayan ya yi imani mahaifiyarsa ta fito ta zauna a rana, ta ce ita ba da ta koma gida ba, kuma ba da ta ci ba, ba da ta sha ba, har sai ɗanta ya bar musulunci. Yana lallaba ta, yana ce mata ki ci abinci ki sha ruwa, ta ƙi. Ya ce mata to wallahi zan miki rantsuwa, idan da kina da rai 1000, ɗaya ya fita a mayar miki da wani, ɗaya ya fita a mayar miki da wani, in danga suna karewa suna fita da ɗaiɗai da ɗaiɗai, to ba zan taɓa barin manzon Allah ba. Kaga wannan shine ainihin sadaukarwa. Sayyidina Abubakar ranar fathu Makkata ya zo da mahaifinsa, mahaifinsa tsoho ne ya fi shekara 100, ya zo da shi ya ce ka karɓi imani a gurin Annabi Muhammad. Annabi ya ce da ka bari na je gurinsa. Sayyidina Abubakar ya ce ba za ka je gunsa ba ya Rasulallah. Ma'ana kowane abu yana da arha idan an jingina shi da manzan Allah. Kuma idan an duba abin da ya shafi ladabi a janabin manzan Allah, kamar yadda muke munashada muke haɗa 'yan uwanmu da Allah da cewa mu kare kiman annabi da karishmansa, domin kare shi shine kare musulunci. Ba wani addinin da zai tsaya ba tare da manzan Allah ba. Idan dai har da a rushe manzan Allah, to fa addini an rushe shi gaba ɗaya, ƙungiyan kan an rushe ta, abin da kake da'awa akan tan an rushe ta. To muna kira zuwa ga a duba kalman cewa ko annabi ba na neman taimakonsa. Da gaske babu wanda yake taimako sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai komai Allah ke yi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama idan an ce annabi ya yi sai ya zama laifi. Bayan dan je gurin likita na ce yi min
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
wabtagu ilaihi alwasila a cikin suratul ma'ida. Zan je gurin likita in ce likita taimake ni, zan je gurin mai dukiya in ce taimake ni ina da buƙata kaza, zan je kaza in ce a taimake. To wai shin duk waɗannan taimako da muke nema a gurin wasu, mun fa san Allah ke yi, amma sai mu je gurin su mu ce kuma na. To annabi sallallahu alaihi wasallama a ce ba yi da shi, yabansa aka yi ko girmama shi aka yi? Malam, wannan magana ne mai girma. A kowace ƙungiya kake, in dai ka cire son zuciya ka karɓi gaskiya, ba an yi ta ba ne domin a nuna girman manzon Allah, an yi ne domin a nuna annabi ya gaza, annabi ba zai iya komai ba, ba zai iya taimakon kansa ba. Me ya kawo wannan magana?
A'udhu billah.
Yanzu misali wani ya zo ya ce malam taimake ni, sai na ce masa ka je gurin Allah ka nemi taimako. Kaskanta shi na yi. Ai na san Allah ke yi, shi ma ya san Allah ke yi, amma ya zo guri na saboda yana ganin ina da wata alfarma, ina da wata daraja. Ballantana annabi da duniyan da a gurin Allah bata kai fifikin sauro ba. Law kanat ad-dunya tusawi inda Allahi janaha ba'udatin ma saqal kafira min hashurbata ma'in. Da duniya ta kai fifikin sauro a gurin Allah, hadisi ne ingantacce na Muslim, to kafiri ma ba da a bashi kurbin ruwa ba. Duniyan da duk ake magana akan ta ba ta kai fifikin sauro ba a gurin Allah. Sai kake cewa wannan fiffiken da abin da bai kai fiffiken sauro ba a gurin Allah, wai har yana da wani matsayin da a kansa da a goranta wa manzan Allah. Annabin sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda idan wallahi idan muna faɗansa kai tsaye yake taɓa imaninmu. Wallahi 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 idan muna magana akan wannan kadiyan, wallahi ba da baki muke magana ba, da zuciya muke magana. Zuciyarmu mukan gagara mallakan zuciyarmu saboda ainihin kaskanta manzan Allah ne. Har a samu wanda zai zo yana cewa annabin da ko ƙwallon dabino bai mallaka ba, fatan ƙwallon dabino ma annabin ne kuma za a faɗa wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laula lam tukhrij ad-dunya min al-adami Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami.
A'udhu billah. Daruratu haka ne.
Annabin da Allah Ubangiji ya mishi lamunin ya taba dutse, dutsen ya zama zinari. Annabin da Allah Ubangiji ya mishi lamunin ilimin farko da na ƙarshe. Annabin da Allah ya bashi Ƙur'ani, annabin da ya zo da musulunci, annabin da ya zo da sallah, Annabin da yake da shafa'a yau shafa'atu yawmal qiyama, maqamul mahmud, annabin da yake da tafkin alkausara, annabin da yake da duka, a kawar da wannan, a yi irin wannan gatsalin ga manzan Allah. Sannan kuma sai ka ce wai wannan dan ƙungiyarmu ne ko yana kara tauhidinmu ne. Wani irin tauhidi ne wannan? A je a ɗauko duk littattafan da aka yi bayani akan nau'in zagin annabi, za a ga zagin annabi ko wani abu ka faɗa. Yanzu misali, ya tabbata annabi dai ya yi kiwo ko kuma ana kawowa cikin siransa. To a ƙa'ida ta ijma'in malamai, ko cewa kai ai annabi ma ya yi kiwo, ka faɗi magana ba ta fiskan tawadi'u da girmamawa ba, to ka zagi manzan Allah kuma jininka ya halatta. Ka zo kana magana ka ce ko annabi ma a gidansa ba a akan yi kwana 3 ba a ci abinci ba, ta hanyar izdira'i jininka ya halatta. Shi fa annabi sallallahu alaihi wasallama daban ne. Saboda haka ni zaman da muka yi yau da waɗannan 'yan uwa ya daɗa haska mun wani abu. Abin da ya haska mun shine yana daɗa haska mana akwai waɗanda suke yin abu saboda Allah. Sabila da uslubi da yanda suke maganan da kuma yanda suka nuna kiman annabi a gurinsu da yanda suka koka dangane da rashin mutuncin da wannan mutum yake yi, wallahi ya nuna mana akwai waɗanda akwai Annabi Muhammadu a ransu. Kuma alhamdulillah, ba abun mamaki bane idan an samu wasu daga salafiya sun zo sun nemi su ji daga gare mu, shin Izala ko ƙungiyarsu muke so mu yaƙa ko kuma wani abu ne tsakaninmu da wannan mutum. Alhamdulillah, mun bayyana musu cewa mu babu wani abu tsakaninmu da wannan mutum, babu wani abu tsakaninmu da ƙungiya, mu dai annabi ne. Suka ce to su ma sun gamsu da wannan. Amma kafin su su zo, mu mun yarda mun ji. A qadiyar Abdul Jabbar mu muka buɗe musu ƙofa, muka ce ku shigo in dai da gaske da ku kare manzan Allah, ku zo a haɗa ƙarfi, a haɗa ƙarfi, domin inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bir rajul fajir. Allah zai ƙarfafa addini ko da ba da mutumin kirki ba. Muka kyautata zato, aka yi abubuwa tare. To amma wannan mutum da ya dage, ya zaƙalƙale, ya zaƙe, ya miƙe kafa akan mutuncin manzon Allah, ya ayyuhal muslimuna, ya ayyuhal mu'minuna, me za mu iya cewa manzon Allah? Yanzu misali, kullum idan ya zo dai kawo cikin hujjojinsa iyyaka na abudu, iyyaka nasta'in, iyyaka na abudu. Waye ya ce ba Allah yake taimako ba? Allah ne. Amma annabi ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa. Da kaliman aunu, da kaliman aunu, idan bawa ya taimaki bawa, ai Allah ne ya taimaki bawa. Wannan ai shine ma ainihin abin da aka yi kira akan tauhidi.
Sosai.
Idan ka ga abu daga gurin bawa, ka ce Allah ne ya yi. Amma baka isa ka ce Allah ne ya sako ya miƙo maka ba. Baka isa ka ce ka taɓa ganin Allah ka ji daga gurinsa ba. Allah yana da ikon ya sako ya bayyana ma kowa, ya faɗa masa cewa shi Allah ne.
In yana sama.
Amma Allah Ubangiji sai ya, idan yana sama kenan. Mu kun san Allah mu maujudun bila makanin, wala ya hawi wala ya khlu minhu makan. Yana same tare da halittunsa, ba wani wajen da ya wofanta ga barin Allah subhanahu wata'ala. To Allah yana da ikon ya bayyana ya ce ma halittu ni ne Allah, ku bauta min, ya faɗa ma kowa. Amma Allah sai ya zaɓi annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ya zaɓi wasu mala'iku su ma. Ba akwai mala'iku masu ɗaukar rai ba ko?
Sosai. Malakul maut.
Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum. Mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shine wake ɗaukar ranku. Amma wa yake kashewa?
Allahu ya tawaffal anfusa.
Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha. Ko ba haka ba? Ga tauhidin da Annabi Ibrahim, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit.
Qala
Ko to kaga Allah shi ke rayawa ke kashewa, amma Allah ya ce Allahu qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum. Allah shi ke hura numfashi. Amma ga hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana zama a cikin mahaifiyansa kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, sai a turo mishi mala'ika a umurce shi a hura masa rai. A'a, Allah Ubangiji shine yake da ranfa, amma Allah sai ya wakilta mala'ikunsa. Haka saukar da ruwa, akwai wanda suke saukarwa. Arzikin Allah Ubangiji ya ajiye shi ne a hannun bayinsa, su suke sadar da su. Idan bawa ya baka, Allah ne ya baka. Jahilcin da yasa ake ɗauko ƙadiyan Sayyidatuna Aisha, ƙadiyan ayan bara'a da aka saukar, ana kafa hujja da shi, wai ai sai da Aisha ma ta ce bara ta gode ma annabi ba. Ta ce bara ta gode ma annabi ba a babin nuna annabi ya gaza ne ko ya kasa? Bata faɗa ba. Annabi ya taimake ta tunda ta gunsa aka saukar da wahayin da aka barantar da ita. Ba ta faɗa domin tana nuna annabi bai kai ba. Ku matsalan ku Ba ku fahimtar nassi da take magana akan manzan Allah ta idan da ya kamata ku gani. Idan Allah ya yi magana da annabi da girmamawa, kuma sai ku ɗauko ku ce ai Allah ma ya ce masa kaza. To ba Allah ba ne ya halicce shi? Kai ka halicce annabi? In Allah ya faɗa ma annabi haka, kai ka faɗa ma annabi haka? Idan sai da tuna Aisha ta faɗa ma annabi magana, kai da ka faɗa ma annabi haka? In uwarka ta faɗa ma ubanka magana, astaghfirullah, idan uwanka ta faɗa wa mahaifinka magana, za ka mayar ma mahaifiyanka irin, za ka mayar wa mahaifinka irin maganan da uwanka ta faɗa?
Sunanta Ummul Muminina.
Kuma maganan tan wahayi ne sai Aisha.
Maganan ta wahayi ne, sai da tuna Aisha.
Na ma ba wahayi ba ne a janabin manzo Allah.
Nata ba wahayi ba ne.
Kuma Allah ya da araduwa.
Sai Allah sai da Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu
zahara alaihi.
wa
wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
Asa rabbuhu
Akan matan manzan Allah Allah yake wannan.
Azwajan khairan minkunna
muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara.
Wa abkara kumsa akaramkumullah.
La ilaha illallah. Ya ku jama'a, wallahi ba mu faɗa da wani mutum personal, ba mu faɗa da shi. A zo a duba, dukkanmu muna alaka da 'yan izala, muna suhuba da wasu, muna mutunci da wasu, muna harkan arziki da wasu da sauransu. Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu, ba akan wani personal wata shaksiya muke magana ba, mu ba akan ta ba ne. Kuna mana raddi, muna muku raddi. In kun ce kaza akan Shehu Tijjani, kun ce kaza akan Shehu Ibrahim, mu ma da mu buɗe mu ce gashi Ibnu Taymiyya, ga Albani, ga waye, ga waye, duk mu karanta muku mu ce gashi bil muqabil. Amma manzon Allah, tun da ake wannan dagan, kun ji mun kawo muku maganar Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? Mun ajiye a gefe, muna magana ne na manzon Allah da aka taba. Don haka mun gode mu waɗannan dandazon 'yan salafiya da suka yi wannan namijin jarumta. Kuma dama abin da ya kamata shine in ka ji abu to ka kira, ka tuntuɓa. Sun ji labari ko ku sun ga abin da yake faruwa, suka kira mu, suka ce to mu mun ga kuna son ku yi faɗa da mu ta hanyar ƙungiyarmu da sauransu. Muka ce musu mu ba ƙungiyarku muke faɗa da ita ba, mu ba salafiyancinku ba, ba abin nan ɗinku ba, mu muna magana ne akan kare kiman annabi. Kuma muna da rakwadin na maganganun da muka yi da su, duk da cewa mun yi amana akan cewa ba za mu sake shi ba, amma mun ajiye shi domin ɓacin rana. Kuma kirana a ƙarshe, kada wani ya ɗauki doka a hannunsa. Idan dai ba ka da abin da za ka yi, to kawai ka je ka kama addu'a. Ya Allah, ya Ubangiji, ka nuna kishin Annabi Muhammadu akan wannan mutum.
Sallallahu alaihi
Ya Allah, ya Ubangiji, yanda ya nuna annabi bai kai ba, to ka nuna masa annabi ya kai. Ya Allah, yanda Abu Lahab ya nuna ma annabi yatsa, ya nuna bai kai ba, ka saukar da aya ka halaka shi, ya Allah ka nuna aya a kansa. Ya Allah, yanda Asi dan Wa'ilu, ya Allah, yanda Walidu bin Mughira, ya Allah, yanda kafiran farko suka nuna ma annabi yatsa, ka nuna annabi ya kai, to ya Allah ka nuna annabi ya kai akan wannan bawa. Shine addu'an sauran mutane. Mu kuma namu wa'azi ne, ba mu da ikon ɗaukan doka a hannu. Duk abin da ake yi, duk abin da ake yi, babu wanda ya isa ya ce ya taɓa ganin mu koda da ako kara ne.
Kamar yadda shi yake da'awan zai yi.
Ɗazuma muka gama yawon mu a cikin gari, mun je kasuwa, mun je nan, mun je nan, mun je nan. Ba mu ce kuma mu muna zaune ba ne kara zube, kar ka zace zaka zo ka taka muka hai. A'a, ba kara zube muke zaune ba, amma ba mu da ƙuduri akan kowa, ba mu da ƙudurin ta'addanci. Dan idan da muna da ƙudurin mu ɗauki fansa akan wannan mutumin, adadin al'umman da suka nufi su zo muka dakatar da su. Malamai ma da suka ce da su zo mu yi wa'azi tare da su, muka ce kowa ya zauna a garin su yayi. Lokacin da damu bukace ku sai abu ya lafa, sabila da kar a zo a yi wani tashin hankali a ce muna da hannu a ciki. Wannan duk mun yi ne domin neman tsaro da zaman lafiya mu jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan mutane, Allah ya sa yanda suka fahimci gaskiya, wasu ma su fahimci gaskiya. A zo a kama wannan mutumi da ya zagi manzon Allah, a hukunta shi hukuncin da ya dace da wanda ya zagi manzon Allah.
Kuma ya zama izina da aya.
Ya zama izina ga kowa. Yanzu misali, kafin na rufe magana na, akwai wasu yara da aka kama su a Kano sun yi irin wannan ɓatancin. Wane ne sunan yaran nan ne?
Yara dai.
Akwai Abba Hotoro ko?
Abba Hotoro ko? To da waye?
Ɗaya ban san ɗayan ba.
To akwai wasu yara dai a Kano da aka kama su da wannan taɓargaza. Ɗazu wani daga Kano ya kira ni ya ce ya ɗaya daga cikinsu wanda aka kama shi ya zo yana magana akan manzon Allah, sai ya zo yana ce shi ne shugabanmu, shi ne jagoranmu, shi ne abun binmu, shi ne ya fi kowa, babu wanda Allah ya bashi daraja kamar sa. Kaga alal aƙalli ganin alat ɗin cewa da a hukunta shi ya fara bashi cewa duk maganin da zan faɗa akan annabi fa na auna na kiyaye shi ba. Lita iya ha uzunun wa'iya.
Shine dalilin da yasa muke son a hukunta su ɗin kenan.
Dalilin da ya sa, sabila da idan mutum zai yi magana akan manzon Allah, ya yi maganan da ba zai zamanto taratsi da bala'i da musiba akan al'umma, kamar yadda wannan ɗan taratsi, ɗan tashan mai jagaliyanci ya zo ya yi ma annabi irin wannan farfaganda da rashin mutunci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a taƙaice yan uwa, kusan wannan saƙo ne da muke so za mu isar. Jan hankali da muke ƙara yi shine yan uwa ku fahimta, wato lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin lamari ba ne, wanda kullum muna jawo hankalin mutane ka cire ƙiyayya misali da take tsakaninka na cewa waɗannan 'yan ɗariƙa ne, waɗannan ba su tare da mu, ni ina ɓangaren wahabiyanci. Cire wannan. Abin da mu muke gaya maka, ka duba manzan Allah da kai a itikadinka kana cewa ka yadda da shi, ka amince da shi. Ka duba abin da malamai suka faɗa, hatta kalmomi masu kyau in za ka faɗa akan manzan Allah, ba fa kowace kalma mai kyau ake faɗa akan annabi ba. Ba kowace kalma mai kyau ake faɗa akan annabi ba, sai ka zaɓa mafi kyau sannan ka faɗa. Abinda suka ce, zinil qawla in hawalta madha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. In ka tashi faɗan manzan Allah, zaka faɗi yaban annabi. In hawalta madha Muhammadin, daga ran da ka ji zaka yaba annabi, to zinil qawla, ka auna kalmominka, domin mai fafi kulli qawlin mustahilun wa jaizu. Cikin duk magana akwai kalmar da take mustahili ne ka gaya wa annabi dukkanta, akwai kalmar da da hadisan manzo Allah sun tabbatar mana abin nan a fili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da alqur'anin da ubangijin annabi Muhammad a cikin alqur'anin yake cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan babban annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Gashi Allah ya gaya wa annabi ittaqillah alqur'ani, amma aka samu wani wanda ya yi sallah a bayan annabi, ya je jihadi tare da manzon Allah, kalma ɗaya ya gaya wa annabi ya fita a musulunci, shine ittaqillah, ka ji tsoron Allah, Zulkhuwaisira. Gashi fa ya Allah ya gaya wa annabi alqur'ani, amma da ya zo ya maimaita akan annabi, saboda me? Allah a can da ya faɗa, kamar yadda Shehu Junaid ya yi magana ne, Allah sunan shi Rabbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ubangijin annabi Muhammadu. Kai kuma a jikin annabi Muhammadu wata kalace tsiyan ne kai, kai ba kowa ba ne. Sannan bayan wannan za ku samu akwai Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma sahibukum bi majnun, wannan abokin naku manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda yake da tabuwa ba ne, astaghfirullah tubu ilaihi. Haka Allah ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma iz yaqulu li sahibihi la tahzan, ko da ke sahibu a nan sayyidina Abubakar ne radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu
To amma abin da za ku lura, kalman sahibu a alqur'ani, kalman sahibu an gaya wa manzan Allah, amma Malik bin Nuwaira haka ya gaya wa sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid yana ɗauke da takobi akan batun zakka, ya ce ba mu zakka, annabi ya turo mu. Malik bin Nuwaira ya ce wa sayyidina Khalid bin Walid, a haka za qala lakum sahibukum, haka sahibinku ya gaya muku? Bayan ya gaya a haka za qala lakum sahibukum, kawai sai ya zamana sayyidina Khalid bin Walid ya ce annabi kake cewa sahibu, aboki? Ya ce eh. Kawai ya ciro takobi ya fille wuyansa. To da haka ya kamata ashe mu gane, in dai za a ce wa annabi kalmar da Allah ya gaya masa alqur'ani ittaqillah, aka gaya wa annabi mutum ya fita a musulunci, kalman sahibu Allah ya gaya annabi alqur'ani, wani ya gaya mai aka kashe shi. To kai a ina ka samo da wai fassaran iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in? Kawai sai ka zo kawai ka ce wai bana neman taimakon wane da wane da wane, kai ko taimakon sai ya kira sunan shugaba, shi ma bana son taimakonsa, wanda babu wannan fa alqur'ani. Da haka wannan taratsi da ɗan wannan taratsin mutumin da ya zo ya yi waɗannan maganganu, ya kamata mu fahimta wannan abin da ya faɗa zalunci ne a haƙƙin manzon Allah, zagi ne a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam.
La alaik.
Dan haka muna kira ga hukuma a tabbatar wannan mutumin an hukunta shi domin ya zamanto izina wa 'yan baya. Yaran da suka kwaikwaye shi suka je su ma suka yi wannan maganan, muna kira ga hukuma a tabbatar an hukunta su domin su gane janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babun wasa ba ne. Wasu daga cikin salafa da suke cewa nan aqidan mu ne, aqidan ku ce zagin annabi, ku kun yadda? To amma alhamdulillah mun ga hatta waɗansu wanda suka zo suka dafa musu ɗin ma suka fara goyon bayan su, su ma sun fara ja ƙahaƙara, sun fara yin baya, ba dan komai ba sun riski cewan janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gurin taba ba ne. Bai kamata yau a ce wai musulmin da ya yarda da la ilaha illallah wai da sunan sunna Musuluncin da ba babanka ba ne zo da shi, ba mamanka ba ne ta zo da shi, ba zuriyanku ba, ba danginku ba. Annabi ya kawo Allah, ya nuna Allah, ya zo da alƙur'anin, ya zo da musuluncin, ya zo kawai ka zo kana neman wai kai zaka shiga tsakanin Allah da annabi.
Ka neman haɗa su faɗa wai za ka shiga tsakaninsu.
Haƙƙin Allah kowa yana ƙasan ƙasan ƙasa. Jahili kai ne zaka gwada annabi haƙƙin Allah? Kai zaka gwada annabi haƙƙin Allah? Wai musulmi ne yake wa annabi gorin, wai yake gorin annabi, yake wa annabi gorin tauhidi. Musulmi da sunan musulmi ko dai musulmusul. Ana maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kana maganan wai kai ne zaka gwada wa manzo Allah haƙƙin Allah. Kuna yi wa manzo Allah gori wai tauhidi, tauhidi, manzo Allah a ƙasa ƙasa yake. Gaskiya ne, Allah ya ce wa manzon Allah bawan Allah, amma daga ran da ka ce wa annabi bawan Allah da sunan ka kaskantar da shi, sunan ka arne. Kamar yadda Allah ya ce wa annabi ittaqillah, wani ya gaya wa annabi ya fita a musulunci ya zama arne. Kai ma daga ran da ka ji wai sunan tauhidi, annabi yana ƙasan ƙasa bawa, kana gaya wa annabi haka da niyan kaskantarwa, sunan ka arne, sunan ka arne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ubudiyyar da take goshin sa ado ne, alaihi salatu wassalam.
Ubudatuhu makarunatun bi siyadatin.
Bi ziyadatin sallallahu alaihi wasallam.
Bi siyada.
Annabi bawan Allah ne, kasantuwarsa bawa cika ce annabi da ado, ba na kasu ba ne dabbobin wahabiya yanda kuke fahimta. To amma alhamdulillah mun fara ganin wasu daga cikin wahabiyawan sun fara sakkowa kamar yadda muka samu tattaunawa da waɗannan, mun ji daɗi. Kuma kaga duk lokacin da za mu yi bayani, za mu yi uzuri mu ce waɗannan akarmakallahu ba sa daga cikin maƙiya manzan Allah, ba sa daga cikin masu zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne.
Wannan abun farin ciki ne, don mu burin mu a ce wahabiyan da ma wanda ba wahabiya ba da ma arne gaba ɗaya kowa ma ya so annabi, ya girmama annabi.
Allah gaskiya ne. Ya girma annabi kawai.
Ba burin mu a ce wai kai ka nisanci annabi ba.
Ko ba za ka yi musulunci ba kar ka yi kawai ka girmama annabi kawai.
Da haka wannan kiyayya ta annabi da wasu ku mafi yawa suke da shi a ransu su cire. Ku cire wannan kiyayyar da kuke wa annabi. Annabi ba abin kin ku ba ne. Wannan bawan Allah, magana ta ƙarshe, ku alal aƙalli ku yi mai, ku kira shi ku ce malam kai zo, malam ka sauka layi, yayi irin yadda Abbas je gayi. Da Abbas je gayi kun ƙara jin an yi maganan sa?
Shiru muka yi.
Shuru.
Sai dai mahallin buga misali.
Shikenan yau ta ƙara sai mahallin buga misali, kuma muna jinjina masa saboda ya fito ya ce yayi kuskure. Amma shi wannan fa bai yadda yayi kuskure ba. Ƴan uwansa ma da suke cewa, wani fa ya fito ya rubuta, ƴan uwa, wani fa aka rama kalla ya fito ya rubuta, kowa na bai da, bai mallaki silai 5 nashi ba, bai da ko sisi, bai da komai a duniya da lahira, ballantana ya taimake ka, da ufa talib wal madalubu, ayar da ta sauka kan gumaka.
Wallahi. Wallahi. A'udhu billahi.
Shi ma wancan ya ɗauko jahili jaki ya ɗauko ayan wai ma yamlikuna min qitmirin, ana aya tana magana akan gumaka, ya sauƙi akan annabi.
Wallazina tad'una
Ku wahabiya yanzu kun yadda ayar da ta sauka kan gumaka, kuma ga sai sabon annabi suna faɗa suka ce daga cikin sifan khawarijawa yantaliquna ila ayatin nazalat alal kuffari faja'a nazalat fil kuffari faja'aluha alal muslimina. To wannan fa akan annabi ake ajiyewa ayoyin da suka sauka kan gumaka.
Inna lillahi.
Wannan sunnar ita ce kuke kira mutane su zo su bi. Ai mu sai ya zama na cewa da suke mana magana karmakalla da mu bi sunnan nan nasu, gwanda mu ce ni'matul bid'atu hadhihi.
Ni'matul bid'atu hazihi.
Madalla da yan bid'a da suke kiran mu.
Muna tare sai na Umaru.
Muna tare da Sayyidina Umaru. Billahi allazi duk sunnar da sai na ruguza annabi, Allah ya tsine wannan sunna albarka.
Allahumma amin.
Duk tauhidin da sai na taba girman annabi, Allah ya tsine masa albarka, gwamma shirka da shi. Tauhidin da duk zai taba girman annabi, gwamma shirka da shi. Wallahi tallahi, da kai da shirkan, da kai da mushrikan duk ɗaya ne. Zo kuna wani maganar tauhidi tauhidi, ku ruguje annabi, ku ruguje wanda ya zo da tauhidin.
A'udhu billahi.
Ana maganan manzon Allah amma hankalinsu ya ɗimauce saboda zuciyarsu malam an shayar da ita gubar ƙin annabi. Kaga mutum wai yana tauhidi haƙƙin Allah, annabi ne zaka gaya wa Allah? Ka je babanka ya nuna maka Allah, bar Allah da annabi ya zo da shi. Mahaukata kawai, ku zamanto ba ku da tunani, ba ku da lissafi. Mutum wai kana suna kana kiran kanka musulmai, kana cika musulmi, amma kana yi wa annabi gori. To mu ba za mu yi shiru ba, kuma muna gaya wa 'yan uwa wannan abu za a ci gaba. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kunyata ku, kuma wannan bawan Allah albarka annabi sai Allah ya hukunta shi, wallahi ba zai sha ba.
Gaskiya ne.
Yanda duk wanda ya taba annabi, Abdul Inyas bai sha ba, Abdul Jabbar bai sha ba, wane ne bai sha ba, Aminu Sharif bai sha, shi ma albarkan annabi ba zai sha ba.
Duk ba su sha ba.
In Allah yadda sai Allah ya yi wani abu akan wannan lamari.
Albarkan manzo Allah.
Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, jawabin da Shu'ab Fati yayi wato nurun ne ala nur, wanda wannan maganar duka mun isar da saƙon. Ina ga ina tunani a ɗan ƙanƙanin lokaci, kasancewar wato ba komai ba ne za mu yafa, kuma ba mun zauna ba ne domin mu kawo wasu hujjoji, kasancewar duk wanda ma yake neman hujja na neman jayayya ne.
Domin dai in dai wai Annabi sallallahu alaihi ba za ka gane shi ba sai an baka dalili, to ka hakura da musulunci. Lalle Maulana Mushi Ibrahim yana ce wai walaysa yasuhu fil azhani shay'un matahtajan naharu ila dalili. In dai wai za a ce wai rana, wai da rana kata, wai mutum da ya zo ya tsaya ce da Allah ku ban hujjoji, shin akwai rana a sama? Kuma yana gani ga idan sa ƙwaya biyu kar, to ba wani abin da hankali zai tabbatar da shi matuƙar rana za ta nemi hujjan wai da za a nuna ma wai akwai dalilin samuwar rana. To wannan maganar cewa girman Annabi sallama da kimanta Annabi, abubuwan da ke ɗaukan wasu shine jahilci, na biyu kuma da kin manzan Allah, wanda zaka ga da sanin amma Allah yakan batar da shi, wa adallahu Allahu ala ilmin ne. Wasu kuma Allah ya tsine musu ne, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha sa'asrifu an ayatil ladina yatakabbaruna fi ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila ghayyi yattakhizuhu sabila.
La yattakhizuhu sabila. Yattakhizuhu sabila.
Allah ya ce wayannan zan juyar da ayoyi na gaskiya saboda sun min girman kai. Duk gaskiya idan na gani Allah sai ya juya musu bayan ta su gabata, in bata ne kuma sai Allah ya juya musu gabanta su ga gaskiya. To sai ya zama suna bin gaskiya ko a matsayin bata, suna ganin kuma bata a matsayin gaskiya, su riƙe batan suna ihu suna ce sun riƙe sunna. Wani sunna ne zai nuna maka raina shugaban halitta? Yanzu kamar ayoyin nan da aka kawo, aya na faɗin cewa wai da ufa talib wal matlub wa ma qadarullah hakka qadarihi. Allah yana magana akan gumaka, Allah yana nuna raunin gumaka da gajiyawansu wajen su yi wani abu. Wai sai suka ɗauko wannan ayan suka jingina wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaman aya na biyu da ake magana, shi wai ya zo zai kara wannan, sai ya kara zada fitini ballan, sai ya ɗauko wani magana wai yake cewa wai Allah subhanahu wataala ya faɗa walladhina tad'una min duni ma yamlikuna min qitmir. Wai sai ke cewa wai dukkanin gumakan da ake kira ba Allah ba, ba su mallaki ko da bawon ƙwallon dabino ba. Sai ya ce wannan gumakan sai ya jingina wa shugaban halitta ne Muhammadu. Da irin wannan ne ake kara sunna, da irin wannan ne ake gane musulunci. To wannan ayan da ya faɗa, ganan tafsirai sama da tafsiri 50, dukkanin tafsirin nan idan ka ɗauko babu tafsiri ɗaya tak da yake nuna maka wannan ayan ta sauka ne ga janabin manzan Allah. Duka da ka je hatta Ibnu Kasir, wanda idan mun karanta kawai bayanin Ibnu Kasir guda ɗaya zai tabbata maka cewa wannan ma yamlikuna tad'una min dunihi ay ta'buduna min dunillahi, al-asnam ake magana, gumaka ne. Idan ka ɗauko tafsirin Mujahid, tafsirin Tabari, tafsirin Zajjaj, tafsirin Sa'alibi, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Baydawi, Ibnu Kasir, Jalalaini, Shaukani, duka tafsirin duk mufassiran duniya, ba mufassiri ɗaya da ya ɗauko wannan ayan ya ce Annabi ne ake nufin cewa ma yamlikuna min kitmir. Haka wa'incan ayoyin duka in ka ɗauko zaka ga baki ɗayansu ba haka ba ne. Kuma dama wannan sifa ce na khawarij, su khawarij ma gwamma gwamma. Magana Abdullahi Ibn Umar da yake cewa su sun kasance wato dukkanin ayan da ta sauka akan kafirai suna saka wa muminai, ba wai ta sauka akan kafirai su saka wa Annabi Muhammad ba, su kuma wa manzon Allah ne. Duk wani abu na kaskanci na Qur'ani sai su nemo sai su jefa wa manzon Allah matsayin sifa. Idan muka duba hatta ayoyin da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya ka annabi ka tsoron Allah, da sauran ayoyi da aka Allah na magana wala taqawwal alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin summa irin wa'annan ayoyin duka ba akan janabin Annabi Allah yake nufa. Malaman tafsir suna cewa wanda ake magana da shi manzan Allah ne, amma wal muradu bihi al mukhatab annabi ne, wal muradu bihi ummatuhu sallallahu alaihi wasallam, wanda ake nufin al'umman ne.
Al-khitabu lahu ummatuhu. Ummatuhu.
Mu a cikin mu waye Allah ya kai Allah ya magana da shi? Babu. To waye Allah zai magana da shi domin mu ji maganar Allah? Shine manzan Allah. To Allah in ya tashi sai ya mana magana, sai ya manzan Allah da harshensa, amma a matsayin sigar mu, tunda shine wakilin mu na'ibi, sai Allah ya bashi sako, ya Rasulullahi ka ji tsoron Allah. To wannan kalmar sai wani irin masu tunani irin wa'innan na gauga'u sai ya zo sai ya tsaya a gaban Annabi ya ce ya Muhammad ittaqillah, ya ce ya Annabi ka tsoron Allah. Take dukkan sahabbai suka gane cewa a kashe shi. Cewa ka ji tsoron Allah laifi ne? Ba laifi ba ne. Cewa ka tsoron Allah ba laifi ba ne. Yau mu kaddar cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qarara ayan Qur'ani ta ce kada ku nemi taimako, ku ce ba ku san taimakon Annabi, sai kai ka tashi ka faɗa da sigar raini, to a matsayinka hukuncinka kisa ne. Domin Allah ya tabbatar da cewa duk wanda suka yi izgili wa Annabi Muhammadu hukuncin su a kashe su, hukuncin su kafirci ne. Wannan kuma ijma'in malaman musulunci ne, ba a magana mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya, duka Ibn Taymiya ya tabbatar a cikin littafinsa As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, ganan Ashifana al-Qadiyya ya tabbatar da cewa dukkanin wanda ya taba manzon Allah sallama babu saɓani gabaki ɗayan su hukuncin su kisa ne. Saka mu ba muna magana ba ne akan wai zatin wani ko shaksiyar wani. Abinda muke buƙata a kiyaye alfarman shugaban halitta, kada wani a ba da daman na cewa yanzu idan har ya zamto wannan yayi magana ya ci banza kenan.
To nan gaba kowa ma yana da ikon ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa akan manzon Allah sallama. Ya zamto in mun halatta wa wani daga cikin musulmai, to mun halatta ma sauran dukkanin arnan duniya. Domin idan har aka ce wannan ya wuce, to ku sani cewa hukuma su suke da alhakin wannan abu. Alhakin kuma idan ba a ɗauki matakin abu ɗaya ba, to zai iya jawo ɓarna bila adadi. Lokacin da abin ya faru a Kano kan Abdul Jabbar, nawa ne irinsu shi wannan Dr. Jaki a cikin wa'inda suka zo suka taya shi yasa suka ɓatanci yaran Kano ɗin nan wanda ake faɗin cewa an yi smuggling ɗinsu zuwa ƙasan waje. Lokacin fa akan kawai ya zagi shi Dr. Jakin ne, a wa'azinsa yake cewa wallahi da aboci yake da ya kawo ƙarshen shi, sai da ya zage shi. Yau kuma gashi shi kuma yana sakin baki ga janabin manzo Allah, wai yana mara masa baya sai da su taya shi ana gyara kalmar ma gyaran kalma. To sakonmu na ƙarshe, ni abin da zan isar shine muna godiya wa wa'innan malamai da dukansu suka fahimci cewa lallai taɓa manzo Allah sallama abu ne wanda yake babu rangwame a cikinsa, kuma su ma za su tsaya wa Allah domin ba da kariya wa annabi. Wannan ya nuna cewa suna yin abun su iya gwargwadon fahimtar su ce ya tsaya a kan cewa wahabiya ne, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Shi kuma Allah ya yi alkawari duk wanda yake addini da gaskiya, ko da kirista ne, ya fahimci iya gaskiyarsa, to wannan lamari yana hannun Ubangiji. Mu ba mu da damar mu ce ga hukuncinsa, kasancewar iya gaskiyarsa ne, kuma la'alla saƙon musulunci bai isan masa ta yadda ya kamace shi ba. To wannan baka san me Allah subhanahu wataala zai iya yi masa ba, ko Ubangiji ya ga dama ya sassauta masa cikin azaba, ko kuma Ubangiji ya ga dama ya sani cikin mashi'arsa. To amma abin da nake son isar a nan shine wayannan wanda suka kai ittifaki da mu cewa lallai abin da Idris yayi su al'adabi ne ga annabi, yanzu su ne suka fi yawa majority a cikin wahabiyya. Duk sun yarda cewa aqidar su shine rashin tawassuli da istigasa da isti'ana, amma usulubi na Idris akwai raini ga janabin manzon Allah. Wannan hatta Sani Rijiyar Lemo lokacin da zai magana ya tabbatar da wannan magana, duk da bai nuna goyon baya ga masu kariya wa annabi kai tsaye ba, amma ya tabbatar da wannan magana. Wasu daga cikinsu wanda su ma ba su fito hatta a gaban masallacin san wanda suka yi magana sun tabbatar da wannan magana. Amma mahallin saɓani har yanzu shine, shin idan mutum ya yi sul adabi ga annabi, abin da kuke cewa a kira shi a masa nasiha, haka ya kamata?
Yanzu fa karam kalla wani magana, afuwan.
Na'am.
Ka san na ga shi dan taratsin Dr. Jaki.
Eh, na'am.
Na ga shi dan taratsin Dr. Jaki yana magana a karam kalla, wata magana abin mamaki, yana yi wa wani malami raddi, sai ya ce kai baka daga cikin malaman da suka zo suka kawo mana
taimako. Eh, lalle lalle.
Interview.
Ka ji ɗin taratsi.
Dan taratsi yana neman taimakon wasu, don haka yake gayyato su daga nan su zo, daga nan su zo, daga nan su zo.
Su ma zo su taratsancin.
Amma kuma a lokacin su yi taratsancin, amma a lokacin ne kuma ba buƙatar taimakon annabi. A gano kalla in banda safihul hulmi wanda yake tunani da diga-diginsa maimakon da kwakwalwarsa, ya za ka irin wannan tunanin ka ce wai baka son taimakon annabi amma kana neman taimakon wani kazami.
Ainihin da ufa ɗalibul madlub ɗin kenan. La hawla wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji irin abin da manzo Allah dama yake faɗi, su fahawul ahlam. Dama maganar hadisan al-Imam al-Bukhari ya buɗe babi guda irin wannan na rashin hankali din. To kuma a nan Allah yana nuna muku cewa wato tun a duniya fara yi wa kansa raddi. Abinda kuma za ku gane cewa wallahi zallan bata ce da rashin imani ya shiga zuciyarsa, ya dawo baya ta wani waje na cewa ai wai a lahira yana neman taimakon manzon Allah. A'a. To ai abin da tuntuna ke nuna maka cewa raini da kake ga jarabi manzon Allah kai ma ka gane. Amma abin da muke magana shine, to kun ji irin yanda abubuwan suke faruwa. To tunda kun gane cewa sul adabi yake yi, to ku tabbatar da hukuncinsa a ta hanyar malaman duniya. Ganin Ibn Taymiyya ya yi da'awar ittifaki da ijma'i na malaman musulunci ga duk wanda aka same shi da sul adabi ko na kasu ga manzan Allah sallama, in yana rage darajar manzan Allah, ya ce wannan kafiri ne. Gashi a cikin Asarin Maslul. Sannan kuma ya tabbatar da cewa wanda ma ya yi kokonton cikin kafircin shi, shi ma kafiri ne, in ji Ibn Taymiyya. Sannan kuma ya nakalto maganin daga tabi'ai, ya ce ba shi ba ne. In an koma ya kawo irin su Imam Suhnun, ya ce sun tabbatar da wannan magana. Idan muka koma Alqadi ya tabbatar da wannan magana. Al-Imam Malik yana kai, Imam Shafi yana kai, Al-Imam Al-Auza'i yana kai, Al-Imam Sauri yana kai, Ahmad ibn Hanbal yana kai. Dukkanin malaman musulmin duniya ijma'i suka yi. To tunda kun tabbatar masa da wannan, mun yi farin ciki da wanda suka tabbatar da abin da yake kai na sul adabi. Amma hadarin har yanzu shine ba tabbatar da laifi ba ne abu mai sauƙi, tabbatar da hukunci ya fi tabbatar da laifi. Hukuncinsa shin Shi kaɗai ne in yayi su al'adabi ga annabi, yayi taratsi ga manzon Allah, sai a zauna da shi a masa sulhu, ko kuma a kira shi a yi shawari da shi, ko kuma a zauna a ɗan yi burbulbul a ce magana ya wuce, yanda wasu suke kiran mu su kuma a ɗaya gefen suna cewa abin da yayi ba daidai ba ne, amma ya kamata magana ya wuce tunda malam yayi bayani. Wani bayani malam yayi?
Tuba ya kamata yi, da tuba yayi wallahi mu ba mu da wani.
Ya fito ya tuba. Mu in ya tuba mu da mu ce to Allah ga hukunci naka, mu ba mu da hukuncin makami, ba mu da hukuncin hukuma.
Za mu ce amma ya ce ya tuba kuma muna neman ka roƙi ka karɓi tubansa.
Hukuncinka a wajen Allah shine a tsarta jininka ta bar ƙasa.
Idan ya tuba ma an ce ana karɓan tuban wanda ya zagi annabi.
Ba a karɓa. Wala yustatabu.
Ya mu ba ma karɓa a karmakalla, mu za mu yi mai za a yi mai hukunci, amma kuma za mu so Allah ya karɓi tubansa ya yafe masa.
Mu ba mu ba ne, amma mu ba za mu ce ba ruwanmu, kamar yadda Abbas ya fito. Yawwa, amma kuma hukuncinsa yana wajen Ubangiji. Kamar yadda yanzu mun yi ta kira Abdul Jabbar, ka fito ka tuba, ka fito ka tuba. Lokacin da ya fara fitowa tuba, gashi Albati kafin ma ka kira ni lokacin kawai sako ka fara yi.
Wallahi. Mun
Mun karɓi tuban Abdul Jabbar a fahimtar musulunci cewa wanda ya tuba babu ruwanmu, ma'ana mu mun janye babu ruwanmu, mun cire hannu. Sheikh Junaidu, ƙarshe haɗuwan da muka lokacin baka nan, kai kana Abuja, muna tare a nan, sai muka ce ka duba Abdul Jabbar da gaskiya tuba, muka duba muka ya tuba, muka ce to alhamdulillah, burin mu ba wai ɗaya a cikin al'umma annabi ya ragu ba ne, a tafi da yawa. Sai kawai daga baya kawai sai zo ya janye tubarsa, wanda su kuma suka lobanta shi ya janye tuba, yanzu kuma sun ware sun bashi duka, sai dai faɗa da su.
sun ware.
Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wasa da shi a haka. Kuma abin da muke alal akal yayi ta yawo yana cewa abin da ya faɗa ɗin nan hukuncin wannan kalmar kisa ne, hukuncin ta kaza ne a musulunci, ya janye ya tuba. Mun fi bukatan hakan akan yayi irinsa dabbai su je su ta yi. To saka hukuma aiki yana gaban ki, ja ki zaɓi manzan Allah ko ki zaɓe shi. Kuma yan salafiya aiki yana gaban ku, ja ku zaɓi annabi ko ku zaɓe shi. Wanda suke cewa wai yanzu Idris shine tauhidin su, to su ma aiki na gaban su. Wallahi da na yi tauhidin da zai nuna min raina shugaban halitta, gwamma na tabbata a ba musulmi ba.
Wallahi.
Domin wannan tauhidin shine asalin gururi. Ka shiga cikin wanda a ranar kiyama kana cikin fiddarkil asfal minan nari, da ka cewa kana tunanin waye Allah ce walan tajida lahum nasira. Mai taimakon ka annabi ne ranar kiyama a gaban Ubangiji, shi kuma zai ce ba hannuna. To Allah muna roko manzo Allah ya cece mu. Allah muna roko Allah ka taimake mu dan annabi, ka ba mu taimakon manzon Allah. Mun samu taimakon annabi musulunci, mun samu taimakon annabi salloli biyar, mun samu taimakon annabi salloli, mun samu taimakon annabi alqur'ani, mun samu taimakon annabi umra da aikin haji, mun samu taimakon annabi kyakkyawan suna, zaman lafiya, yakana, haƙuri, mutunci, duk mu ta hanyar manzo Allah muka san shi. Arziki, wadata, rashin tsiya, duka ta hanyar annabi muka same shi. To ya Allah muna ƙara roƙonka ka tabbatar mana da wannan taimakon annabin a lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da fatan yan uwa su ɗan yi haƙuri na raguwan haske. Masha Allah, mun gode ma Allah. Bayanan da yan uwa suka yi wanda ya gabata dangane da wannan qadiyya da muke ciki na Idris Dutsen Tanshi, mun tattara wannan al'amari mun mayar ma Allah da farko, kuma mun sa ido ga hukuma, mu ga hukuma me za ta yi a kai, kuma muna ci gaba da bibiya. Kuma kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir ya faɗa, hakika wannan al'amari ne wanda mu kanmu idan muka tsinci kanmu muna mayar da martani akan wannan, to mukan fahimci muna cikin jarrabawa mai girma. Harcen mu ma me yake da shi na kalima ko harafi da zai iya kare manzon Allah, annabin da Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas fasayakfikahumullah. Allah ya riga ya kare manzon Allah, kuma Allah ya riga ya isar wa manzon Allah inna kafainakal mustahzi'in. Mu muna yi ne domin mu gudu tare mu tsira tare. Yan uwanmu matasa waɗanda suke ganin wannan abu ne mai sauƙi, su fahimci cewa wannan wani babban hatsari ne ake son a zurma al'umma a ciki idan dai har al'umma za ta juyo tana kai farmaki ga annabinta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu Sheikh Nasir ya faɗa mana babu wani taimako, duk yanda muka juya mu taimakon annabi muke gani tattare da mu. Duk yanda muka juya, wallahi wallahi taimakonka muke gani ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu taɓa, idonmu bai taɓa sauka akan wani abu ba na alkhairin imani da musulunci da duniya, wallahi sai mun tuna da albarkan annabi da alkhairin manzon Allah.
Sabida
Wala na ban katse ka ba. Wannan kuma haka yake tun da Allah kai kafin Allah ya turo manzo Allah, duk duniya ka abin da Allah yake tafiya da ita kenan.
Akan abin da Allah ya tafi da ita kenan.
Tunda manzo Allah ya faɗa alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum alatan fa agnakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa allafa baina qulubikum bi.
Fa ahadakumullahu bi fa agnakumullahu bi fa
Wannan daga farkon duniya har kiyama haka zai ta tafiya wallahi.
la ilaha illallah. Kuma Allah ne ya faɗa ɗin fa, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana.
Iz kuntum ada fa'allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ni'mat.
Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar.
Kaga ni'matihi ɗin nan ta hanyar wa ta zo?
Wai kai
Ni'matihi yarju ila nabiyhi.
Ta hanyar annabi sallallahu.
wahabiya, kai kun yi imani da manzo Allah ma kuwa? Kuna karanta Qur'ani kuwa?
Wallahi wani abun ka gane idan
Wallahi walakin la ta'mal absar.
Inna ta'mal qulubul lati fi sudur.
mutum yana imajin ɗin wannan yana tunawa, sai mutum ya ji zuciyansa kamar dai kwaranye.
Habba me manzo Allah ya muku haka irin wannan gaba karam kallah?
Mutum ya ji zuciyansa sai ka ce to ya Rasulallahi, al'ummanka suna maka butulci, ya Rasulallah. Ya Rasulallah, al'ummanka suna nuna baka yi ba.
Kai
Ya Rasulallah, al'ummanka suna nuna ka gaza.
wasu dai
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, wannan wato waɗannan matsiyata ashirarai a cikin
Astaghfirullah, astaghfirullah. Matsiyatan al'ummanka.
shirarul khalqi du'atun ala abwabi jahannama.
al'ummanka ga irin abin da suke yi ya Rasulallah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda haka ya sayyidi ya Rasulallahi, ma'aziratan iza ba da fika iza qaba fika tibyani wa tabyini wa ta'bir.
Iza ka ba fika tibiyan wa ta'biri gaski.
Ya annabi, kayi haƙuri, kayi haƙuri ya Rasulallah, kayi haƙuri. Mu mun shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Uzrar Rasulallah.
Mun shaida da duk abin da muke gani na musulunci kana da hannu a ciki ya Rasulallah.
Uzrar Rasulallah.
Mun shaida da duk abin da muke tsammani na rahaman Ubangiji ya Rasulullahi, kai ne kake da ita kuma kai ne shugabanta. Kuma mun shaida ba mu da tsumi, ba mu da dabara sai ga Allah, kuma duk abin da Allah ke bayarwa ta hannun kai ke zuwa. Ya Rasulullahi, mu kamana wanda ya wadata gabarinka, mu ba mu wadata gabarinka ba ya Rasulallah. Lahazatun fi hayatina ba mu taɓa wadatuwa gabarinka ba ya Rasulallah, kuma ba za mu wadata ba gabarinka ya Rasulallah, domin kai ne wadatanmu, kai ne farin cikinmu, kai ne natsuwan zuciyarmu, kai ne gatanmu, kai ne mai cetonmu, kai ne masoyinmu. Idan ba dan kai ba da mun shiga ukunmu mun lalace, in ba dan kai ba da mun tagayyara. Ya Rasulallahi, ka san da mu a cikin masoyanka. Idan sahabun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallahi, yaushe ne kiyama? Annabi ya ce masa me ka tanadar mata? Ya ce ya Rasulallahi, na tanadar mata da sanka, ba yawan sallah ba ko azumi. Manzan Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba.
Subhanallah.
Almar'u ma'a man ahabba.
Allah ya ba mu wannan.
Sahabbai suka ce tun da ake mana albishir ba mu taɓa jin albishir ɗin da ya kai mana almar'u ma'a man ahabba ba.
Ji Sayyidina Anas bin Malik haka ya faɗa.
Ji Anas bin Malik.
Anas ibn Malik shi abin da yake nema shine ya samu suhuba da manzan Allah, ba sallah ba, ba azumi ba. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba.
Haka kuma ya gaya wa wani, ya ce hadin manzo Allah ya ce masa sal, annabi ya ce roƙi ni, ya ce as'aluka murafaqataka fil janna.
Roƙi murafaqataka fil janna. Mu fa wallahi tallahi, kaman yanda kuke cewa akwai abin da kuke ɓoye da shi wai na tauhidi, wanda in kun faɗa hatta ‘yan uwanku ba za su gamsu ba, shi yake faɗa shi tunda sun ce shi ne ya ce ma akwai su ma ba su sani ba.
Hatta in shi dai yake faɗa kamar yadda ta musu yanzu sun da sun ce shine tauhidin su, ya ce shi wallahi su ma ba su san tauhidin ba.
Ya ce akwai maganar da in ya faɗa sai sun kafarta shi. To mu kuma wallahi wallahi a abin da yake zuciyarmu akan manzon Allah ɗaya cikin kashi miliyan muke bayyanawa. Abin da yake ɓoye ba za mu iya faɗa ba. Adifa da insijami ya rufe kalman baki ma ba zai iya maimaitawa ba, sai dai a maimaita abin da zai iya maimaituwa. Sa'idat ila shafati khawatiru muhjati li yubina anha mantiki wa lisani.
Gaskiya.
Ana ma ta'addaitu alqana'ata warida lakinna ma hiya qissatul ashjani. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alar ra'asi wal aini, kafi mana komai. Manzan Allah in ba Allah ba ba abin da yafi mana kai. Manzan Allah muna neman cetonka, muna neman taimakonka, muna neman gudumawanka, muna neman ɗaukinka. Mu bayinka ne, mu bararru, mu ribatattunka ne.
Ana Abdul li sayyidil anbiya'i wa wala'i lahu alqadim wala'i.
Ana Abdul sayyidil anbiya wa wala'i lahul qadim wala'i. Wannan shine kalmomin da zan iya faɗa.
Wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmasi ata
Ata
A
surayya.
sarayya.
surayya.